Zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi, kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa. Wai man tambaye ki mana, me kika sani ya haɗa Hajiya da Jamila ne?
Shi yasa nake so ka min izinin na je ni, saboda ni ma ina so na san abin da ya haɗa su.
Shikenan, ba damuwa, ki bari zan bincika da kaina.
Ok, na je kenan?
Daina tunanin wannan abu.
Na yi maka alƙawari idan har ka ji wani mummunan labari ya faru tsakanina da ita, hakan ya zamo a bakin aurena.
Kin ga wannan kalmar naki shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan bar ki ki je ba, saboda ban sa ranar rabuwa da ke ba.
Kar ka min haka fa. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10. In ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10n farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma? Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ko ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake.
Me yasa kake son haɗa kai da mu?
Saboda ina da manufa irin naku.
Baka san mu ba. Ta yaya aka yi kake son haɗa kai da mu?
Idan dai manufar ku ɗaya da Jafar, to manufar mu ɗaya.
Jafar.
Jafar?
Ƙwarai kuwa, Jafar.
Dama wannan shine Jafar?
Ku ma kun san shi ne?
Ba mu san shi ba, amma mun san aikin shi.
Kai ka san inda yake da zama ne?
A'a, amma dai zan sani.
To lallai ina so ka sani.
Ah.
Haba Gargaɗi, bai kamata ka ringa yi min dariya ba. Yau baka ganni ba abin da na ɗora ba. Ai ban zubo kayan da za a yi min dariya ba.
Kana ji na?
Gargaɗi.
Duk duniyan nan ba wanda ya kai ni sanin ka in ka cire malam da ya mana sanadin zuwa garin nan. Amma akwai abubuwan da ni rufe ni kake. Da ka ba mutum kifi fa ba gwara ka koya ma inda ma fa ake kamo kifin fa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. A gane? Kar ka yi sauri tukunna.
Kake saitawa. Babu wani abu, na san ka akwai na sa hula. Dole akwai wani abu da kake amfani da ƙwaƙwalwarka, ta nan ne kai mun nisa har kake tsakurowa ka bani bana iya danƙowa da kaina.
Kana ji na? Akwai mission ɗin da nake haɗawa. Ina so idan komai ya zama ready zan neme ka mu sata. A gane ai. Saboda haka kawai ka saurare ni kawai.
Ni kuma in Allah ya yarda zan ringa jan waradin lahu.
Yawwa.
Ba wanda ya isa ya ma wani abu.
Ni ta tafiya.
Ya yi ƙiba, ya tara kafaɗa, amma mu muna nan alkur'anin nan dai shi muka riƙe. Wallahi ko muna gida malamai sun ci ka. Addu'a, addu'a.
Amma kina ga ya kamata mu yarda da shi kuwa?
Da mun yarda da shi, da ba mu yarda da shi ba, wajibi ne mu yi aiki da shi.
Menene dalilin yin hakan to a gare mu?
Amfanin hakan shine mu yi amfani da shi domin cimma burinmu.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tun da yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnen ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, Ma'aikatu. Bugu da ƙari, muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki da fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka, wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku, domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki, Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na aifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.
Jamila, kin san tun ɗazu me nake ta dubawa? CCTV camera nake duba, kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining na bai ba.
Jamila, kin ga gatan wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan. To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ƙarama aka yi kai. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene ke
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Mene yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, me ne ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli ido na ta zage ni ta gaya magana.
Ba ke kuma ya
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Dubo mana wancan mana.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu
Za mu dawo.
Yawwa, sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya, ki bari kawai zan biya.
Za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma bamu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, ba komai.
Allah ya miki Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki
Mun gode.
Ba komai. Oga, zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta, in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki da fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabarin ku, domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples a sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki. Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jamil, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.
Kayansa. A ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da naira ɗaya. Naira ɗaya ma yanzu muna da ita. Naira ɗaya sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama naira 10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum naira 10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin naira 10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai, ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600. Haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi ke gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da ike binka naira 10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo hafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyazu billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatar radiya. Wanda kuma ya zama wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi, kada mu yarda naira 10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Mu yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari. Wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su dubawa.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shiƙa ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ne azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Masoyiyata. Gaskiya. Farida.
Kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin kunci na rayuwa ko wata tsanani.
Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita. Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka.
Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na waye gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Na gode. Mu tafi.
Kasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar.
Inspector.
Na ranka daɗe.
Ya kamata ka gano min shi wane ne wannan bullet ɗin, kuma ina son ka kawo mana shi nan a raye.
To a zahirin magana gaskiya ranka daɗe, wannan bullet ɗin sai ga kamar ba za mu iya kama shi ba.
Ban gane ba za mu iya kama shi ba. Wace irin magana kake haka?
Amma ranka daɗe, yaya ga zahiri menene zai samu tafi neman gaibu?
Kaga, ni fa ba zan fahimci irin wannan azancin zancen naka ba. Ka fito a mutum kai mun bayani yadda zan fahimta.
Yallaɓai, Halima ita ce zahiri. Shi kuma wannan bullet ɗin gaibu ne. Ta yaya za a iya gano shi?
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki zai fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inheritance culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples a sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.
Duniya tana da faɗi.
Ba kamar dare yayi nake gaya maka haɗa komai na nishaɗi sai ka komai ya tafi normal.
Ga wannan ruwan sanyi dan ni ka san ba zan iya yin shi mai sanyi ba. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ranka daɗe, ina wuni?
Yawwa.
Ina wuni?
Barka. Lafiya lau. Malam Jafar, barka da zuwa duniyarmu.
Na gode yallaɓai.
Na sani dai annaba ka da wani aikin yi. To kana ganin idan muka baka aiki za ka yi kowane iri ne?
Zan yi kowane iri ne, in dai har za ku bani dama.
Malam Jafar, aikin mu yana da haɗarin gaske fa.
Wallahi zan yi.
Amma dai ka san wani irin aiki ne? Aiki ne fa wanda kamar za ka yi kan tafi da rayuwarka.
Na ji na amince, zan yi ko menene.
Good, good Jafar. Da farko za mu fara sauya ka ka zama mutum, sannan mu ɗora ka akan network.
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki zai fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakare wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples a sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da Ciki? Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki. Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.